Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Shugaban ƙasar Colombia ya shiga zanga-zangar neman sojojin Amurka su bijirewa Donald Trump. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana cewa za ta soke bizar shugaban Colombia Gustavo Petro bayan ya fito fili ya kira sojojin ƙasar su ƙi bin umarnin shugaban Donald Trump. Petro ya yi jawabi ne a ranar Juma'a yayin da yake magana da wata ƙungiyar masu goyon bayan Falasɗinu a wajen hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York. Tare da amfani da karramawar magana a harshen Sifaniyanci, shugaban Colombia ya kira a kafa wani sojojin ceto na duniya wanda aikin farko shine 'yantar da Falasɗinu. "Shi yasa daga nan New York nake roƙon dukkan sojojin rundunar Amurka kada su yi niyya da bindigoginsu kan bil'adama," in ji shi. "Ku ƙi bin umarnin Trump, ku bi umarnin bil'adama. Kamar yadda ya faru a yaƙin duniya na ɗaya, ina so matasa, 'ya'yan ma'aikata da manoma na Isra'ila da na Amurka su karkatar da bindigoginsu ba kan bil'adama ba, sai dai kan masu mulkin zalunci da masu ra'ayin fascism." Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana maganganun Petro da cewa ba masu hankali ba ne kuma suna haddasa rikici, tare da sanar da cewa za a soke biza ɗinsa.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi.
Firaministan ya bayyana jin daɗinsa kan ƙudurin Bankin Duniya na ci gaba da tallafawa Nijar a manyan shirinta na ci gaba. Haka kuma.